Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Nur. Wanda marubuciya Mrs. AM ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda 500 ya miƙo min kamar yadda ya saba kullum ko zan siyo wani abu, duk da wani lokacin har ya je ya dawo ba abin da zan siyo. Hakan ya sa nake tara kuɗin a wata jakata. Na san yanzu kuɗin sun fi 5K ma. Hannu biyu na sa na karɓa ina ɗan durƙusawa na yi masa addu'a kamar yadda na saba kullum in zai fita. Bayan fitarsa na shiga ɗaki na gyara ko'ina, firij na buɗe na ga da akwai pure water saboda shi muke sha kafin wani ya ƙare yake siyo wasu. Lemo ma da akwai tun wanda aka kawo ni na gansu a firij ɗin. Ƙirgawa ne na ga saura uku, na san zai ishe su. Kwanciya ne a kan kujerar falo, nan da nan bacci ya ɗauke ni. Wajen ƙarfe 10 na ji waya tana ringing, kuma ga shi ana buga ƙofar gida. Miƙewa ne na janyo wayar, ganin Sumi ya sa na miƙe da sauri ina ƙara kara wayar a kunnena. Cikin masifa ta ce, "Shegiya amarya, ki zo ki buɗe mana ƙofa, kin shanya mu ko angon na nan ne?" Da sauri na miƙe na fito na ce, "Don Allah ku ne masoyiya ko wasa kike yi?" Tsaki dai ta ce, "Ke fa matsalata da ke banza ce wallahi. Ki zo mun gaji wallahi ko mu koma." Daga haka ta katse kiran, ƙofar na nufa na buɗe musu, ina komawa bayan ƙofar na ɗan ɓuya saboda kar a hango ni daga waje. A guje Muhammad da Musa suka shigo, sai Suma a bayansu hannunta riƙe da jaka suwaga sai leda babba a hannunta. Rufe ƙofar ne na rungume ta ta baya ina ihu, kafin ka ce me mun cika gidan da ihun murna. Falo muka shiga muka zauna, nan fa muka hau hira ina tambayar su ya mamanmu da anty. Ganin hira ba mai ƙarewa ba ne ya sa na miƙe don kawo musu ruwa. Da sauri Sumu ta miƙe ta bi bayana tana faɗin, "Masoyiya, me angon nan yake baki na ga kin yi fresh sai walwali kike, ko har an samo min son ko daughter ne?" Juyowa ne na ɗala mata duka a baya na ce, "Shegiya munafuka." Dariya muka saki a tare har muka ƙarasa kicin ɗin. Haɗo musu ruwa da lemo ne na zuba musu awara da na ƙara soya musu. Ɗauka Suma tai tana faɗin, "Allah ka nuna min ni ma ranar da su masoyiya za su zo gidana in shiga kicin in kawo musu abin motsa baki." Dariya ne na ce, "Amin habibti ta." Ina ajiyewa su Muhammad suka sa ihun murna suna ɗaukin lemon. Kallo na Muhammad ya ce, "Yaya, kin ji daɗinki, kina ta cin kayan daɗinki, wallahi da ma ni ma na dawo nan da zama ko?" Dungure masa kai Musa ya ce, "Kai kaɗai za ka dawo ni ban da ni ko?" Ni dai sai murmushi nake kawai ina kallon su, ji nake kamar da ce. Taɓo ni Sumu tai ta ce, "Tunda waɗannan sun samu aikin yi, mu je ɗaki in nuna miki saƙon anty." Sai kuma ta fashe da dariya ta ce, "Ko a nan kuke kwana ne mu fita waje?" Hararta ne kawai na miƙe na shiga ɗakin, ganin haka ita ma sai ta janyo ledar da ta shigo da ita ta bi bayana. Zama muka yi a kan katifar ta zazzage ledar tana ɗaga min kayan, sakin baki ne kawai ina kallon ta. Fitsararrun ƙananun kaya ne kala biyar, bib short guda uku da rigunansu, sai kuma wando dogo ɗaya shi ma da rigarsa, sai wata ƙaramar riga da iyakacinta na san ta zo min rabin cinya mara hannu. Ajiyewa ta ta janyo wani ƙullin ta buɗe su, su kuma kayan bacci ne kala huɗu marasa jin magana, dukkaninsu net ne kawai kuma matsatstsun riga iya abin zama, sai pant ɗin kowanne irin mai nuna mazaunan nan. Kallon Suma ne na ce, "Anty ce ta siyo kayan nan wai?" "I mana, ita ta je kasuwa da kanta ta siya. Shi ya sa ma ba mu zo tun wancan satin ba saboda kayan da bata siyo ba." Ninke su na ina maidawa cikin leda na ce, "Na gode sosai kuwa, zan kira ta insha Allah." Zama ta yi gefe na ta ce, "Sai ki sa su ko yanzu ko kunya ba za ki ji ba." Zama ta gefe na ta ce, "Sai ki sa su ko kunya ba za ki ji ba." Wani kallo na watsa mata na ce, "Me zai hana ni sawa, ba mijina zan sawa ba?" Waro idanunta ta yi a kaina ta ce, "Yanzu sai ki sa masa wannan kayan masoyiya, yaushe kika koma 'yar iska?" Dariya ne mata ta ce, "Tun ranar da aka kawo ni gidan nan a matsayin matar aure." Daga haka na miƙe na ɗauki kayan na sa a wardrobe. Duk yadda muke da su mu ban jin zan faɗa mata wannan babban sirrin nawa na gidan aurena.
Falo muka fito da wuta lokacin na kunna TV nan muka hau kallo ana hira sai dariya nake ci. Saboda yadda Muhammad suke ban labarin abubuwan da ke faruwa a gida lokacin da bana nan. Kallon Sumu ne na ce Walida ta zo gida kuwa ko su Minal sun je mata? Taɓa baki dai ta ce ba an ce sun tafi Dubai ba in faɗa miki. Tun da suka tafi ba labarinta har yau. Yanzu ma maganar da nake miki Umma tana nan kullum tana tada masifa wai mamanmu ta yi mata asiri. Shi yasa Walida ta kasa kiran waya. Girgiza kai ne na ce Allah ya shiryi Umma wallahi. In tana wani abun kamar bata taɓa zuwa Islamiyya ba. Gurin 12 na kalli su Muhammad na ce me za ku ci in dafa mana ne? Da sauri ya ce yaya shinkafa da miya da nama ko Musa? Dariya Musa ya ce i wallahi yaya don Allah a yi mana shinkafa da miya har da nama. Miƙewa na yi Sumu ta biyo ni muka shiga kicin. Naman da na fito da shi tun da safe don ya narke saboda ya yi ƙanƙara. Na fara wankewa na sa a wuta. Ina da dama kayan miya ta shi yasa ban damu ba salad kawai za a siyo. Fitowa muka yi muka zauna a tsakar gida muna hira. Ƙwanƙwasa ƙofar aka yi na san ba zai wuce Haruna ba da sauri su Muhammad suka fito suna faɗin yaya. Barci za mu buɗe ƙofar kar ki buɗe. Buɗewa suka yi ganin yaro sa'an sai suka kakkare ƙofar suka ce me ka zo yi nan? Kallon sa ya ce yaron anti ne ku ce ma anti Haruna ne. Juyowa Musa ya ce yaya Haruna ne mu bar shi ya shigo ko mu rufe ƙofar kawai. Ɗaga masa kai ne na ce ku bar shi mana ba ku ji ya ce yaron anti ba ne. Matsa masa suka yi shigo gaishe mu ya ce anti kin ga yau ban zo da safe ba ko? Malam ne ya riƙe mu ba mu iya hadda ba. Ɗan hararsa ne na ce laifin wa? Nan na dinga ce ma ka dawo na koya ma saboda irin haka. Amma ka ƙi dawowa ai ga shi nan. Sunkuyar da kai ya ce ki yi haƙuri anti za ki koya min ɗin. Miƙewa ne kawai na shiga kicin na ɗauko masa flask ɗin abincinsa miƙa masa na ce ka yi sauri kuma don Allah zan aike ka ka siyo min salad. Zama yana ci suna hira da su Musa har ya gama ya wanko hannunsa da flask ɗin da ya ci abincin. 200 na bashi na ce ka siyo min salad na 100, tumatir na 50 da cucumber na 50. Ka yi sauri. Tare da su Muhammad suka tafi bayan na ja musu kunne banda yawo, ba su daɗe ba kuwa suka dawo. Karɓar kayan ne na wanko su da gishiri da na yanka. Ganin da sauran lokaci kafin Haruna ya koma makaranta, na ce Haruna in ka je gurin masu fruit za su baka ɓawon ayaba kyauta ko sai ka biya kuɗin. Sama ya yi da kansa alamun tunani kafin ya ce ina ga sai an ba su anty amma na san in ana ba su ma ba zai wuce 10 ba. Ɗaki na shiga na ɗauko 100 na bashi na ce ya siyo min tiyara guda biyu. Sai da na sauke naman na tace romon sannan na soya shi. Ya ji magi da kayan ƙamshi sai ƙamshi yake ina gama soyawa na ɗaura ruwan shinkafa. Kayan salad ɗin da na yanka na ɗibar wa mai gidan daban a wani bowl mai murfi, nama kuma na bar shi a plate na rufe. Sumu da duk abin da nake tana kallona ta ce lallai mai miji wato nashi an sa mishi a mazubi mai kyau, mu kuma namu ko oho ko. Juya idanuwa ne na ce ya son ranki ‘yan mata. Wani shewa ta ce ni kuwa zan so ganin wannan mai sa'ar da ya yi nasarar mallake min zuciyar Aminiya cikin lokaci ƙanƙani. Murmushi kawai na yi mata don ban san mai kuma zan ce ba. Cikin ƙanƙanin lokaci muka gama shinkafar na dafa zoɓon da na zuba masa jinja da kanumfari na yayyanka kokomba na sa ɓawon abarba. Sauke tukunyar ne na fito da ita daga kicin ɗin. Suma kuma ta ɗaura miyar duk yadda na yi da ita da ta bari ni na yi miyar ƙi ta yi wai ita ma ta samu damar da za ta girka abu a gidana. Ba za ta bari damarta ta kuɓuce ba. A tsakar gidan na tace zoɓon na matsa lemon tsami guda biyu na zuba tiyara guda biyu. Ban sa shuga ba saboda taste ɗin ya min haka. A leda na ƙuƙƙulla na sa a freezer saboda ya yi sanyi. Alwala muka yi dukkaninmu muka yi sallah sannan na shiga zubo mana abinci ni da Suma a plate ɗaya. Su Muhammad ma a plate ɗaya sai na zuba wa Haruna nashi a flask ɗinsa tunda ya koma makaranta. Mai gida dama ana gamawa na ɗibar masa nasa a flask ɗin shi. Bayan mun gama cin abincin na ce su shiga su gaida Inna su ce mata ‘yan uwana ne. Ba su daɗe ba suka dawo suna dariyar rikicin tsohuwar. Zama muka yi a waje su Muhammad na falo suna kallo. Ɗankwalina na cire na matso kusa da Sumu na ce bismillah yi sauri ki min don Allah manya kamar 10 haka.
La'asar tana gabatowa. Gyara zamanta ta yi ta karɓi kifiyar tana ɗaura hannunta a kaina. Ta cire da sauri ta kalle ni sai kuka sai kuma ta ƙara mayarwa tana tattaɓa shi. Ni dai ina jin ta ina jiran ta gama abin da take. Ta faɗa min me take nufi. Ta faɗa min me take nufi sai kuwa na ji tana faɗin lallai masoyiya an shiga sahun manya. An shiga sahun manya wallahi ki ce wanka kika yi da asuba. Da sauri na juyo na kalle ta ina son gane me take nufi. Sai na tuno wankan da na da safe. Tafe ƙaramin bakina na ce to sai me wankan ma ai lada na samu kafin a je ga dalilin wankan. Shewa ta saki tana tsaga kan ta ce na yadda mun girma wallahi ko yanzu zan fara siyan kayan baby. Muna cikin kitson ta ce na manta ban faɗa miki ba masoyiya. Ba ta tsaya jin me zan ce ba ta ci gaba da faɗin kin san kwanaki yanda Mahmud ya dame ni kuwa kusan kullum yana ƙofar gidanmu wai sai na faɗa masa ina ne gidanki. Da ya ishe ni kuwa na tara masa samarin unguwa na ce shi ne ya yaudare ki. Suka tasar masa za su zane shi ya gudu. Sai kuma yanzu ya takura min a waya dole na bashi lambar ki wai yana kiran SIM ɗinki baya shiga. Ya san kin canza number kawai na yi blocking ɗinsa. Tsaki na ce to uban me zai min kuma yanzu munafiki. Ai ko me zai yi kar ki bashi ko ɗaya shege kawai. Ni fa yanzu na tsane shi wallahi ko jin sunansa ba na son yi. Haka muka yi ta magana har ta gama min shuku mai kyau guda 10 ya min kyau sosai duk da santsin gashina amma kitson ya zanu. Gyaran gurin muka hau yi tun daga ɗaki na shiga sharowa har tsakar gida saboda gashi. Kayan wankana na ɗauka na shigar da su banɗaki wanke tsakar gidan ne bayan na ja masu Muhammad kunne kan kar su fito su tattaka ya ɓaci tunda tiles ne. Sai da na fara wanke toilet ɗin duk da na wanke da safe sannan na yi wanka. Shiryawa ne cikin doguwar rigar atamfa. Powder kawai na shafa da kwalli sai lipstick. Amma na yi kyau sosai na zuba ɗaurin ture ka ga tsiya. Sai ƙamshi nake mai sanyi. Zama na yi a kujerar falo bayan na gama waya. Kallon Suma ne na ga sai kallona take gira na ɗaga mata alamun lafiya. Murmushi ta ce murna nake wallahi masoyiya kin yi ƙiba kin ƙara kyau. Allah ya dawwamar da farin ciki a rayuwar aurenki. Ban san ya aka yi na ce amin ba sai kuma na yi shiru ina tunanin na fara son zaman gidan kenan. Wajen 5 aka ɗauke wuta sai muka fito dukkaninmu waje na shimfiɗa mana tabarma. Muka zauna muna hira muna shan zoɓo. Buɗe ƙofar aka yi duk muka maida hankalinmu kan ƙofar. Ganin mai shigowa ni dai na san na rufe ƙofar da key kuma ba yanzu mai gidan yake dawowa ba. Shigowa ya yi bakinsa ɗauke da sallama. Amsa masa muka yi duk muka zuba masa idanu. Musa ne ya saurin kallo na sai ya kalle shi ya ce yaya kin ga Bature ya zo miki gida ki faɗa masa ba gidan shi ba ne. Ko ya yi ɓatan hanya ne. Kafin na yi magana Muhammad ya tafe shi ma yaya wallahi Bature ne dama da akwai Bature a Najeriya. Ni dai ban magana ba sai miƙewa da na yi. Ga shi ba hijab a jikina kuma ba damar komawa in ɗauko Sumu ta yi tunanin wani abu. Gurinsa na nufa na karɓi jakar goyonsa da ya shigo da shi. A hankali na ce sannu da zuwa. Ɗaga min kai ya yi kawai ya juya don shigo da mashin ɗinsa. Hararar su Muhammad ne na ce iyayen surutun masifa. Me za ku wani ce masa Bature? Sumu ce ta kalle ni ta ce shi ne mijin naki? Ɗaga mata kai ne sai ta yi saurin janyo mayafinta. Ta yafa ta kalli su Muhammad ta ce mijinta ne fa. Mijinta ne fa ko? Bata ƙarasa ba ya shigo da mashin ɗinsa ya ajiye. Haɗa baki suka yi gun gaishe sa ɗan sakin fuskarsa ya ce lafiya ƙalau kun zo lafiya? Ya mutanen gidan? Haɗa baki Muhammad da Musa suka yi suka ce lafiya ƙalau mutanen gidan suna gaishe ku. Sai Muhammad ya ce amma ban da Umma da Baba. Mamanmu ce kawai ta ce a gaishe ku. Sai Yaya Faisal da su Zainab. Ita Zainab ma da ta ce za ta biyo mu ta ga Umma sai da ta make mata baki wai ba za ta zo ba haka kurin a ba ta ƙanzo ta ci. Kuma mu da muka zo ba a ba mu ƙanzo ba shinkafa da miya da nama muka ci. Har da zoɓo da lemon roba ga fiyo wata muka yi ta. Make masa baki ne na ce wa ya tambaye ka to? Turo baki ya ce uncle Bature ne ya tambaye ni shi ne nake faɗa masa fa. Shi dai yana tsaye yana kallon mu yana murmushi hannu ya miƙa wa Muhammad ya ce zo ƙyale ta zan rama maka.
Da sauri suka miƙe shi da Musa, sai murna suke za su gaisa da Bature. Gaisawa suka yi, ya tambaye su sunansu, sannan ya ce musu sunan shi Uncle Nur ba Uncle Bature ba. Ɗago kansa yana binta da wani shaiɗanin kallo, ganin yadda rigar ta kama ta ta mata kyau. Cikin lumshe idanunsa ya ce, me yasa kuke zaune a waje ba ku shiga ɗaki ba? Kallonsa na yi ina karantarsa saboda tun da ya zo dama na ga kamar baya jin daɗi sosai. Duk da ban gama sanin shi ba, amma ko yanayin yadda yake magana kamar dole ce ta sa yake yi. Ganin idonsa a lokacin a kaina ya sa na ce an ɗauke wuta ne sai muka fito nan. Da kin kunna muku solar ai sai ki bar su a waje. Gurin solar ya je ya kunna ya ce su je su yi kallo. Yana zuwa ya shige ɗakinsa da ya manta ya bari a buɗe. Kallo na Suma tai ta ce masoyiya kin ji daɗi wallahi, wannan zankaɗaɗɗen saurayi masha Allah. Ke kin ga wani kallo da yake miki cike da soyayya. Hararta ne na ce munafuka, ashe ido kika zuba masa kina kallon sa. Dariya dai ta ce mai da wuƙar. Ba kalle miki miji ne ba, yanzu ma za mu tafi, kin ga Inna ta ce kar mu kai magariba, ga shi ta kusa. Maraice fuska ne na ce yanzun tafiya za ku yi masoyiya? Tsaki ta ce kin tsaya kina hira, ki je ki kai masa ruwa mana, ba ki ga yadda ya shigo ba a gajiye. Kallon ta ne kamar wata sokuwa tun da nake ban taɓa shiga ɗakinsa ba. Amma yanzu in ban shiga ba Suma za ta yi tunanin duk abin da na ce mata ƙarya ne. Kuma ba mamaki ta faɗa wa Anty, ita kuma ta kira ni ta min tatas. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin. Assalamu alaikum masu.